To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa radiyallahu ta'ala an sayyidina wa qudwatina Ash-Shaykh Ahmad bin Muhammad At-Tijani wa an khalifatihi wa waris asrarihi Mawlana Shaykh Alhaji Ibrahim wa an jami'i ashabihi wa jami'i al-awliya ila yawmiddin. Hadara babban shehi halifa kuma babban yayana, masoyi, abokin tafiya, ga shi tare da mu, Sheikh Malam Sunusi. Hadara shi ta wato ainihin Shehu Malam ainihin Muhtari Hafizi, hadararan manyan-manyan bayan Allah da suka halarta wannan waje na kusa da na nesa, da malaman makaranta da iyayen yara da 'yan makaranta maza da mata na kusa da na nesa, duka bakinmu muna gaishe ku gaisuwa addinin Musulunci, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka sani, ba dan shi Sheikh Sunusi ya ce in ce wani abu ne, masaukin baƙi ne, ba abin da zan ce. Na cika da murna da farin ciki. Kamar yadda kowa ya sani, ni mai taro ne, ni mai baƙi ne, ni mai zawiya ne, mai makaranta ne, mai masaukin baƙi ne. Amma muna roƙon Allah, muna kama ƙafa da manzon Allah, Allah ya ƙara wa wannan zawiya da makaranta albarka. Kuma ɗalibai da suka samu Alƙur'ani, Allah ya riƙa musu, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa albarka cikin abin da aka karanta. Shi kuma Malam Muktar, Allah ya ƙara dafa masa da shi da malaman makaranta da mataimaka wannan unguwa da kuma wannan hadara tamu ta Kaulaha, Allah ya ƙara albarka da haske a ciki, haske kuma na manzon Allah. Sannan malam kuma babba, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya sa a gama da shi lafiya. Bayan wannan addu'o'i da neman albarka da kuma ainihin wato bayyana da farin ciki da nishaɗi da godiya ta Allah da ya zira da mu a cikin masu addu'a a wannan wajen, kamar bara muka zauna nan muka yi walima, Allah ya bar mu gashi da ranmu da lafiyarmu da imaninmu da ƙaruwar soyayyarmu ga Annabi Muhammad, Allah ya ba mu dama gashi muka kuma zuwa. Wannan inaya ce ilahiyya rabbaniya wacce ta cancanta mu gode wa Allah. Muna gode wa Allah, muna cewa alhamdulillah. Abin da zan faɗa bai fice kalmomi guda uku ba. Kalma ɗaya zan fuskantar da ita ga ɗaliban makaranta, kalma ta biyu kuma zan fuskantar da ita ga malaman makaranta da hukumar makaranta, kalma ta ƙarshe ta uku zan fuskantar da ita ga iyayen yara da kuma sauran mahalarta baki ɗaya. Ta farko, ina so in daɗa zakarar da yara makaranta Alƙur'ani a tsaya tsayin daka a kiyaye shi a kuma riƙe. Kada yaro ya ji ya sauka ko ya haddace ɗauka ya gama. Ai shi Alƙur'ani yayin da ka haddace shi ko yayin da ka sauka, nan ne ka fara hulɗa da shi. A riƙe karanta Alƙur'ani da kyau, ba ku bari dare da rana gwargwadon yadda za a iya. Kuma a tsaya sosai a dinga bin karatu, kada a yi wasa. Wanda yake neman kuɗi baya bacci, to ina ga mai neman ilimi, ilimin kuma Alƙur'ani. Malam yana cewa laysa iktisabul mali duna mushaqqatin tahammalaha wal ilmu kayfa yakunu. Neman kuɗi ba bai samu ba sai an tsaya an wahala, an rasa bacci, an yi fatauci, an yi tafiya. Mai neman kuɗi kullum cikin wahala yake, yana da mai neman ilimi? An san ko kuɗin duniya ne, ilimi kuma lahira ne, ballantana kuma Alƙur'ani. Saboda haka ina so yara makaranta su daɗa zage dantse, su daɗa himma. Kada wani yaro ko wata yarinya ta ɗauka ta sauka a ce za a dinga sakaci da zuwa makaranta ko za a yi sakaci da karatun Alƙur'ani. Abu na biyu, magana ga malamai, malamai su daɗa tsayawa. Dama aikin ku ne, ba mai iya biyan ku sai Allah. Ikhlasi da yi dan Allah, a tsaya tsayin daka a ci gaba da koyar da yara dan Allah, kuma a tsaya a lura abin duk da malami ya yi shine Allah yake masa. Malamai suna da wata falala mai yawa.
Ko ba komai, ku malamai da kuke koyar da 'ya'yan bayan Allah, Allah yana girmama 'ya'yayenku. Idan ɗan wani zai je ya shekara yana wahalar karatu, idan ɗan malami ya yunƙura zai yi abin da wani ya shekara yana a wata ɗaya zai iya gane, ɗan wani bai gane ba, saboda babansa mai koyar da mutane alkhairi ne. Shi Allah Tabaraka wa Ta'ala shi yake jibintar lamarin malami da 'ya'yan malami. Saboda niyyar malami ta son 'ya'yan bayan Allah su samu ilimi, su samu albarka, su samu ɗaukaka. Wannan niyyar da yake kwana ya tashi da ita, ita ce take janyo Allah yake jibintar lamarin 'ya'yansa. Saboda haka muna roƙon Allah ya daɗa jibintar lamarin malama, kuma a tsaya sosai a ikhlasi. Mun san ikhlasi yana da wuya. Annabi alaihi salatu wassalam, hadisi sahihi da Abu Hurairah ya rawaito, ya ce: الناس كلهم هلكى إلا العالمون، والعالمون كلهم هلكى إلا العاملون، والعاملون كلهم هلكى إلا المخلصون، والمخلصون على خطر. A wata riwaya ma ya ce: والمخلصون على خطر عظيم. Annabi ya ce duk mutane halakakku ne, kowa da kowa ka gani a duniyar nan halakakke ne, sai malamai. Malamai ne kaɗai ba halakakku ba, shi Malam Sunusi. Yace malaman ma duka halakakku ne sai masu aiki da iliminsu. Nan ma dai shan Malam Sunusi ya fito. Masu aiki da ilimin nasu ma halakakku ne sai masu yi don Allah. A nan ma shi ka fito ba. Ni shaida. Masu yi don Allah kuma suna kan haɗari. Haɗarin kuma babba. Me haɗarin? Shine shin za a istiƙama a wanzu a ɗore a kan yi don Allah ko za a bari? Saboda haka ‘yan uwa, mu tsaya tsayin daka, malamai a ci gaba da yi don Allah. Babu abin da za a biya ka da shi a nan duniyar sai dai Allah Tabaraka wa Ta'ala. Magana ta uku, iyaye yara su tsaya su hidima ga makaranta da malamai, kuma su nemo wa 'ya'yansu albarka. Duk abin da za ka kwaso ka kawo makaranta ko ka zo ka taimaka a yi wani abu a makaranta, kanka kaiwa. Idan kuma baka yi ba, kanka ne baka yi wa ba. Duk wanda ka ga ya yi haske, duk wanda ka gan shi ya samu girma da ɗaukaka a cikin wannan da'ira ta addini, to ya nemi albarka ko an neman masa. Su ko yara neman musu albarka ake, su gane yadda ake nema har su wayo, su ma su karɓa su ci gaba da neman albarka. Abin da Allah ya bamu ya zama na Alƙur'ani ne, abin da Allah ya bamu ya zama na hidima ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ida ma fil jaybi ya'tika ma fil gaibi. Ka ba da abin da yake cikin aljihunka. Ai ka san 100,000 nawa ne a aljihunka. Akawunt ɗinka ba ka sani ba, ka duba balance ma. Jaibu kenan. Amma ma fil gaibi, abin da zai zo ma da gaibin Allah baka sani ba. Saboda haka ina jan hankalin yan uwa, ba sayan kalanda kaɗai ba. Abubuwan da makarantar nan take da buƙata, mu yunkura kowa ya yi ƙoƙari, in aka yi an yi wa kai. Kuma akawunt ne buɗewa na lahira. In wani ya je Union Bank ko ya je Zenith ko ya je UBA ya buɗe akawunt ya zuba kuɗi, to kai je ka lahira ka buɗe akawunt ka zuba kuɗi. Buɗe akawunt a lahira shine yin hidima ga addinin Allah da girmama Annabi da girmama Alƙur'ani. Mun gode Allah, muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zura mu cikin masu girmamawa ga wannan littafi. Wannan Alƙur'ani shine babban mu'jiza daga mu'jizozin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaka ba wata mu'jiza kamar Alƙur'ani. Duk wani mu'jiza na manzo Allah, Qur'ani yana gaba da shi. Ya ishe mu alkhairi. Alƙur'ani ya tara komai da komai, ma farratna fil kitabi min shay'in. Komai yana cikin Alƙur'ani. Wallahi hatta zaman nan da muka yi, da za a buɗe wata sura za ka ga Allah ya nuna wannan zaman namu yana cikin Alƙur'ani. Sai na Ali karramallahu wajhahu yana cewa shi raƙuminsa da zai ɓata, ba zai tafi neman raƙumi ba, Alƙur'ani zai buɗa, zai ga inda raƙumin yake, je kamo abinsa. Wanda ya ba Alƙur'ani to ya bar Allah, wanda ya riƙe Alƙur'ani ya riƙe Allah. Komai za mu yi mu zanto da Alƙur'ani muke. A ƙarshe ina ba da shawara ga hukumar makaranta, wanda na san dama kusan da haka.
Yara da suka samu hatima ta Alƙur'ani da wanda suka samu hadda, a yi ƙoƙari a ga an buɗe wani aji da za a dinga ba su tafsiri ko a sati ne, ya zama ana samun ko sumuni ɗaya ko biyu, domin yara su san me suke karantawa, su san ma'ana Alƙur'ani da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake nufi. Maza da mata a samu aji don buɗe yin wannan tafsiri. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara taimako, ya ƙara albarka, kuma Allah ya ƙara agaza wa wannan makaranta. Duk wani buƙata na zahiri da ake da shi a wannan makaranta ko na baɗini, Allah ka cika mana, Allah ka yi mana. Allah ya jibanci lamarin malaman, harkokinsu duka Allah ya musu buɗi, iyayen kuma Allah ya ba su ikon tsayawa da neman wa 'ya'yayensu albarka. Shi kuma asalin mai makaranta, baban malam, shi ne ainihin Malam Khamisu Hafizi, Allah ya ƙara masa lafiya da yawan kwana don albarka annabi. Kuma Allah ya ƙara mana lafiya da imani da yalwa da tsawon kwana, mai ta zuwa nan shekaru aru aru, mai ta zuwa nan ba tare da dakatawa ba, muna wannan walima don albarkacin manzo Allah. Wa ma zalika alillahi bi aziz. Ga shi ma ɗan uwan namu, yaya na Sheikh Su Musa, Allah ya ƙara masa lafiya da himma. Kuma mun ji wannan ainihin littafi na tajwidi, hakika mun ji daɗin su, kuma Allah Ta'ala ya sa yara a sa tsaya a duba sosai, a tsaya a kai domin a san ƙa'ida na fitar ainihin da Alƙur'ani. Mai lamiya yana cewa wanda duk ya karanta Alƙur'ani babu tajwidi, wannan ya yi sabon Allah, domin Allah a jawadancansa ya saukar da shi ko. Saboda haka mu tsaya a kai, Allah ya kaba mu dacewa, Allah ya ƙara annabi daraja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.